Bismillahirrahmanirrahim. Bariki, babi na biyu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Gama ɗumamen Iya tai ta zubo masa, ta zuba wa Inno. Amsa Inno tai tana ci. Shi kuwa Imran da ta kawo masa haka ta ɗauke, saboda shi kallon miyar matashin zuciya yake saka shi. Da ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Mamman ne ya shigo hannunsa riƙe da leda, tsoho ne tukuf, amma ingarman tsoho. Har yanzu yana tsaye ƙyam da shi, tsoho mai tsayawa akan aƙidarsa. Mai garin ta kai kenan. Sallama yadda sauri Imran ya ɗago, amsawa Iya ta yi, gyara lulluɓinta Inno ta yi. Shigowa ya zauna, gaishe shi Imran ya yi. Cike da kulawa ya amsa, ya kalli Imran kana ya ce masa, "Ka dawo lafiya?" Imran ne ya daɗa sunkuyar da kansa kana ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." Dattijan ne kuma kallonsa ya ce masa, "Masha Allah, ya mahaifin naka, da fatan kowa yana lafiya?" "Eh, lafiya ƙalau." Tamkar an cillo ta haka ta shigo tana haki. Kamai gwiwoyinta tai tana mai da numfashi, kowa ƙura mata ido yayi banda Imran da yake jin tsanarta a rayuwarsa. Baya son ƙazanta. Iya ce da sauri ta ce, "Ke, lafiya kika shigo tamkar an cillo ki?" Zama ta ta riƙe ƙafafuwanta kana ta ce, "Iya, yau da tuni sai dai a kawo miki gawata." Dafe ƙirji Iya ta da sauri ta ce, "Na shiga uku ni Hadiza. Gawa fa kika ce, Nihal." Turo bakinta Nihal gaba ta kana ta ce, "Alkur'an Iya, yau da ƙyar na sha. Gobe zan je makaranta, ba ki haɗa ni da wani mu tafi. Dan wallahi na sake na je to fa in faɗa miki na shiga uku." Da sauri Iya ta ce, "Yi shiru, baki shiga ko ɗaya ba balle uku. Ƙafar ki ƙafar Imran. Malam, wallahi na gaji da wannan auren. Ya ci a ce Nihal ta haihu." Da sauri Imran ya ɗago. "Haihuwa kuma? Anya Iya lafiyar ta ƙalau ko wannan yarinyar ce za ta haihu? Baya jin ko Sahila wacce take bin Khalifa za ta haihu, balle Nihal da yake ganin ko shekara 14 ba ta kai ba, sai dai girman jiki." Malam ne gyaran murya, shiru Iya ta tuni Nihal ta nutsu ba ta zaton yana nan ba. Ɗaya bayan ɗaya ya kalli kana ya kalli Imran ya ce, "Imran, mun yi magana da mahaifinka, duk ranar da ka dawo da Nihal za ka tafi. Ko can inda kake aiki da ita za ka je, ko don kare kanka daga sharrin shaiɗan. Kana rayuwa ne tsakanin Turawa. Imran, kullum shekarunka ƙara nisa suke yi kana bauta wa boko. Kamata ya yi a ce ka daɗe da ajiye iyali." Imran jiya duniyar ta juya mai, ya tafi da Nihal Western? Imran jiya duniyar ta juya mai, ya tafi da Nihal ƙasar waje? Ai abin kunya ne. Da ƙyar ya saita kansa kana ya ce, "To, to, insha Allahu." Murmushi kakan nashi kana ya ce masa, "Allah yi maka albarka." "Amin," Imran ya ce. Nihal kuwa tashi ta shige ɗaki cire kayan jikinta ta yi. Sai yanzu ta tana da abin da wancan ɗan iskan ya mata. Allah ya isa ta shiga yi mai babu iyaka. Zama ta daga ita sai ɗan kwalin da ta ɗaura tana share hawaye. Dan sai yanzu magun yake mata zugi saboda cike da mugunta yake yi mata. Inna ce ta shigo ɗakin cike da mamaki ta kalle ta ta ce, "Nihal, lafiya?" Ƙara shagwaɓe fuskar ta Nihal ta kana ta ce wa Inno, "Inno, Inno, wallahi wancan mutumin ɗan iska ne. Ɗazu ƙurjin nan da ya fito min na ce miki yana girma, shi ya taɓa min, ciwo yake min yanzu." Da sauri Inno ta ƙarasa kusa da ita ta zauna ta ce, "Nihal, wane ne?" Ta faɗa a rarrabe saboda tashin hankalin da take ciki. Turo baki Nihal ta ƙara ta ce, "Ɗan birni mana." Wata uwar harara Innu ta watsa wa Nihal da sauri ta ce, "Ke Nihal, ki dinga tsoron Allah, wallahi mutuwa ba ta sanarwa. Sai dai kawai ka wayi gari ka ganka a kabari. Ba na son sharri. Mutumin da sai da kika daɗe da fita kana ya shigo gidan?"
Buɗe baki Nihal ta za ta fara rantsuwa, da sauri Inna ta ce mata, "Idan baki min shiru ba sai na faɗa wa malam wallahi." Tsit Nihal tai, ta san halin Innu tsaf, za ta iya faɗa mai. A ɓangaren Shatu kuwa, cikin kuka Shatu ta ce, Don Allah malam ka yi haƙuri, wallahi ban san inda Inda take ba. A fusace malam ya ce, "Za ki abin da na ce koko sai na fasa kanki?" Matsowa ta yi cikin tsoro ta kama bananar tasa wacce take harbin iska. Kasa sakawa ta yi a baki, danna kanta yana zura mata yana zarewa. Rabu kuwa azaba ce ta ishe ta. Malam Musa ya kwantar da ita sai goga mata jijiyarsa yake yi. Bayan da ihu babu abin da take. Komai ne ya lafa cikin haɗari Malam Musa ya ce, "Wallahi duk wanda kuka faɗa wa abin da ya faru, kashinku ya bushe. Maza maza ku sa kayanku ku tafi gida. Gobe in an tashi ku tsaya, sauran ku ƙi zuwa." Jikinsu na rawa suka bar makarantar, babu mai yi wa ɗan uwansa magana. Shatu na shiga gida ta tarar da Uwani tana gaban murhu sai zabga gumi take yi. Da sauri Uwani ta tashi ta kalle ta ta ce mata, "Allah ya taimake ni, maza maza zo ki ɗaukar min abinci na." Bata dubi yanayin da yarinyar ta shigo mata ba. Da sauri Shatu ta kalli Uwani ta ce mata, "Uwani ba ni da." Ai kafin ta ƙarasa ta rufe ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shawara iyaye. Akwai iyayen da ba sa lura da me yaransu suke ciki. Wannan zamanin ya fi ƙarfin wasa. Kar ki ce mace kaɗai za ki kula da tarbiyyarta. A'a yanzu an zubo ɓata gari masu lalata 'ya'ya maza da mata. Ki dinga karantar yanayin yaranki, kina lura da me da me suke ciki. Wane ne abokinsu, wane ne malamin makarantarsu? Wane ne abokinsu, wane ne malamin makarantar da kuka saka 'ya'yanku? Menene tarbiyyar malaman cikinta? Yanzu duniya ta lalace akan kuɗi ƙalilan sai abin. Yanzu duniya ta lalace akan kuɗi ƙalilan sai abu a ɓata yaro. Haka zalika kuma samari na taka rawar gani gurin saka. Haka samari na taka rawar gani gurin ɓata miki tarbiyyar yarinyarki. Haka ƙawa ko aboki na taka rawar gani gurin rusa tarbiyyar yaranmu. Jikin Shatu a sanye ta kalli Uwani ta ce mata, "To shikenan Uwani, bara na yi sallah sai na zo na ɗaukar miki." A zafafa Uwani ta ɗago ta kalli Shatu ta ce mata, "Ta sallah, maza zo ki ɗauka, ana can ana ta ciniki babu ni." Jakarta Shatu ta ajiye, ko yunifom bata cire ba ta fita. Ita kuma Uwani ta ci gaba da aikin da take yi na hura wuta za ta ɗora awarar yamma a fitan mata da shi. Ita kam a rayuwarta ba ta gane komai in ban da zancen kuɗi a kai mata. Ni kam na ce Allah ya shirya wasu iyayen. Gidan su Rabi'a. Rabi tana shiga gida mahaifiyarta tana tsaye, da sauri ta iso gun ganin yanayin fuskar yarinyar tata ta ce, "Rabi'a, me yake faruwa? Me yasa kika ga daɗe yau baki dawo ba? Rabi'a, me yake faruwa? Me yasa yau kika daɗe baki dawo da wuri ba? Wallahi kin ɗaga min hankali, gabana sai faɗuwa yake yi." Rungume mahaifiyar tata Rabi tai tana kuka, kasa magana ta yi. Gaban mahaifiyar Rabi ne ya faɗi, kama hannunta dai suka shiga ɗakin su na laka suka zauna ta ce, "Rabi, ba ki da sama da ni, ba ki da wacce za ki faɗa wa damuwarki in ba ni ba. Na ɗauki cikinki tsawon wata 9 da kwana 9. Duk halin da kike ciki na sani. Duk abin da kike ina lura da ke, babu abin da za ki ɓoye min." Cikin fargaba Rabi'atu ta kwashe ta faɗa mata. Da sauri uwar tata ta ce mata, "Me yasa kike jin tsoro? Duk wanda ya ce zai yanka ki ƙarya yake miki. Ko kuma ya ce miki zai miki wani abu. Daga yau na cire ki daga wannan makarantar." Kai kawai Rabi'a ta gyaɗa, zuciyar mahaifiyarta ko wani baƙin ciki ne mamaye ta. Ta wani fannin tana gode wa Allah da ya farkar da ita. Ta wani fannin tana gode wa Allah da ta farka a kafin abin ya fi haka. Bara mu waiwaya ɓangaren Nihal. Maza maza ‘yar albarka ki haɗa kayanki. Kin san ba so yake ki bi shi ba. Zumbura baki Nihal ta kana ta ce, "Amma dai iya zan dinga cin kayan daɗi in na je ko?" Washe baki iya tai ta ce, "Sosai ma. Ai ke zuwan da zaki ma zuwa ne mai muhimmanci, ɗakin mijinki fa zaki shiga." Ɓasgar rakenta Nihal tai sai da ta tsotse sannan ta tof. Ɓasgar rakenta Nihal tai sai da ta tsotse sannan ta tofar da totuwar raken kana ta ce, "Iya, amma zan je gidan iya ɗan da."
Iya, amma zan je gidan kaka ɗan dashi ko in mai sallama sannan su Shatu da Rabi ma ko? Ɗan jam'iyya ta sani sarai in ta nuna wa Nihal kar ta je sai ta je. Da haka da sauri ta ce, "To na yadda, to yadda kika ce, amma ki sauri." Dariya Nihal ta sheƙe da ita har da dafa ƙasa kana ta ce, "Allah ya bar mini ke Iyatu. Yau annoba za ta bayyana a birni." Da sauri Innu ta shigo ɗakin ta ce, "Nihal, annoba kika ce fa. Birni fa ba kamar nan ba ne. Nihal, wallahi a charge motion za a saka ki." Zumburo baki Nihal ta da ya sha jan bakinta. Ga wata uwar gida da ta tamkar taɓarya, ga farar hoda da ta saka tamkar aljana, ta ce, "Innu, iya na tafi kafin ya dawo. Innu, iya na tafi kafin ya dawo shi da Mamman zan dawo." Har ta fara tafiya ta dawo ƙasa-ƙasa ta ce, "Innu, iya, yau akwai badakala a garin nan, sai na dawo dai kawai." Kai Inna ta girgiza, iya kuwa ko a jikinta. Fita Nihal tai tana ‘yan waƙe-waƙen da ta ci karo da Halilu da gari. Alamun ya dawo daga niƙa. Da sauri ta koma bayan katangar wani gida ta laɓe ta ɗauki wani ice, ta san dole ta wannan kwanar zai bi. A yi bai ankara ba yana shawo kwana ta kifar da garin. Murkuɗa baki ta ta zabga mai harara kana ta ce, "Wa na kama? Ai wallahi dama na ce maka sai na ci ubanka. Ai wallahi dama na ce maka sai na sa rasa kunyata da ke ka. Har ni za ta ce za a kanka ta dake ni? Wato ita ga uwar banza uwar son yara ko?" Kuka yaron ya ɓeke da shi kana ya ce, "Allah ya isa, wallahi sai na faɗa wa Mamman." Ƙasa Nihal ta ɗiba ta watsa mai a bakinsa kana ta ce masa, "Sani ni za ka faɗa wato uban Mamman." Tana faɗar hakan ta gaba abinta. Bata duba asarar da ta mai ba, tafiya take yi har ta zo wajen. Tafiya take yi har ta zo wajejen makarantarsu. Ganin ƙofar gate ɗin a buɗe washe baki ta kana ta ce, "Cap, zan sha mangwaro." Salallaɓawa ta ta shiga, Idi bai lura da ita ba. Akas Malam Musa da shike ofis har kawo yanzu ba su fito ba. Shiga ta sun kawo kai, juya idanuwanta ta suka koma kamar wulƙililu. Ga uwar foda da ta shafa. Don haka ba su gane ta ba, ta bi ta shanye hannayenta da ƙafafuwanta. Dafe ƙirji Malam Ɗanladi ya, Malam Musa kuwa bai san lokacin da ya saki fitsari ba. Domin ya san cewa yau kashinsu ya bushe sun yi gamo. Maƙe murya Nihal ta kana ta ce, "Kuka sake kuka ƙaraso nan sai na shanye muku ƙafafu." Cak suka tsaya ƙirjinsu na lugudan tara-tara. Wata iriyar dariya ce ke cin ta ganin za ta kwararo. Wata iriyar dariya ce ke cin ta ganin za ta kwaro, ta ƙyalƙyale da dariya yadda ka santa aljana ta ce, "Wato ku bil adama Allah ya muku kunnen ƙashi. To wallahi yau zan yi maganin ku." Kuka Malam Ɗanladi ya sa majina shaɓe-shaɓe kana ya ce, "Don girman Allah ki mana rai, wallahi ko auren fari ban yi ba." Shi kuwa Malam Musa idanuwansa ne cak ya tsaya baya ko motsi. Babu addu'ar da bai karanto ba ko Allah zai dube su ya kawo musu ɗauki. Haɗare Nihal ta kana ta ce masa, "Don kun ga ina dariya ne kuke kawo min raini. To kun ƙara tafka uban laifi. Ni surkutiya 'yar gidan sarkin aljanu yau dole ne in kai ku gar gidan yari. Inda ake saka aljanu masu laifi, ku je can a gasa naman ku." Ai ƙarasawar ta ke da wuya Malam Musa ya ɗora hannunsa a kayan tuma ihu. Me ke shirin faruwa da su? Da sauri Nihal ta zaro ido ta ce masa, "Shh, yi min shiru, ko sai na shafe bakinka yanzun nan, ya zamo babu komai a gurin." Tsit Malam Musa yana zara idanuwa. Malam Ɗanladi ne ya ce, "Don girman Allah ki mana afuwa, wallahi ba mu san laifin da muka yi miki ba." Wataƙila shi Musa ya sani. Duka Musa ya kai wa Ɗanladi ya ce mai, "A gidan uwarka na sani?" Ran Nihal ne ya fari, yau za ta yi maganin 'yan iska. Gyara tsayuwarta ta yi ta kuma kallon su ta ce musu, "Au, a gabana kuke wannan iskancin? Lalle yau lahira za ta yi baƙi. Ina tsaye kuna tsaye babu ko risinawa? Lalle yau sarkin aljanu zai yi sama da iyayenku, waɗanda ba su ba ku tarbiyyar mutunta na gaba da ku ba." Zubewa suka yi a ƙasa, haɗa baki suke suna ta ba ta haƙuri. Ɗauke kanta Nihal ta yi kana ta ce musu, "Shi ne kuka ci mutuncin Nihal har da mai zaginta ko?
Wallahi yau zan yi maganin ku. Ba ku san jikar sarkin aljanu ba ce? Ina sane na ɗauke ta na kai ta fadar mahaifina. Amma saboda ku ƙwaƙwalwar dusa ne da ku Amma saboda ku ƙwaƙwalen dusa ne da kuka ci gaba da neman ta. Haɗe hannaye suka suna ba ta haƙuri, amma kamar tura ta suke yi. Da sauri Nihal ta ce musu, "Ku yi shiru." Tsit suka, ita kuma ta ci gaba da cewa, "Na haƙura amma da sharaɗi ɗaya." Da sauri suka ce, "Mun amince, mun amince." Wata dariya Nihal ta saki kana ta ce, "A'a, ai ba ku ji ba." Da sauri suka ce, "Wallahi ko mu ji ba, mun amince." Gyara tsayawarta ta yi murmushi ta ce musu, "Za ku daina dukan 'ya'yan al'umma, sannan ku faɗa wa shaida masta nasa zuwan na musamman ne." Cikin rawar jiki suka ce, "To, to, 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 za mu faɗa masa." Da sauri Nihal ta ce, "Ku rufe idanuwanku kar in tashi da ku." Rufewa suka, ita kuwa salallaɓawa ta ta fice a guje. A zatonsu kuwa tashi sama tai suka buɗe idanuwa. Nan suka yi ta sauke ajiyar zuciya bayan sun duba suka ga babu ita. Tana fita daga makarantar gidan ɗan dashi babu nisa. Babu ko sallama ta shiga cikin gidan, yana zaune yana jin rediyo. Da sauri ya tashi ya ce, "Yau a gari?" Zama Nihal ta kana ta ce masa, "Ni ba kunka na zo ba, ina innata take?" Carbin da ke kusa da shi ya cuɗa mata a bayanta. Carbin da ke kusa da shi ya cuɗa mata a bayanta ya ce mata, "Ban sani ba." Tashi Nihal ta shiga cikin gidan, samun ƙanwar mahaifiyarta ta tana ruɗan tuwo. Da sauri Nihal ta ce, "Ina wuni?" Ɗagowa ta ce mata, "Jikar Mamman, ke ce a gidan namu?" Nihal ce ta fari da idanuwanta kana ta ce, "Eh wallahi ina zuwa ne. Eh wallahi ina zuwa ne mu yi sallama saboda zan koma birni gidan wan baffana." Ajiye ruɗan hannunta ta Inna ajiye ruɗan hannunta ta kana ta ce, "Kar dai abin nesa ne ya matso kusa." Cikin rashin fahimta Nihal ta ce, "Me kenan?" Murmushi matar ta saki kana ta ce, "Da aka ɗaura miki lokacin da mahaifinki ya mutu kenan tarewa zaki babu gayya." Hannu Nihal ta yarfa kana ta ce, "Oh, ni dai na yi ta nan. Oho, ni dai na yi ta nan." Tana faɗin hakan ta fita. Kai inna ta girgiza ta ce, "To Allah ya shirye ki." Har yanzu kawu ɗan dashi yana zaune da wata hularsa tamkar an kifa kwano. Fita Nihal ta ba tare da ta shiga cikin gidan sun gaisa ba. Sai yamma lilis kana ta ɗauko hanyar gida. Imran har ya gaji da jiranta. Dan dai yana ganin kimar kakansa ne da tuni ya tafi. Amma babu komai, zai koya mata hankali. Yana ƙofar gida suna fira da Salisu ɗan gidan Adamu ƙanin mahaifinsa. Tun daga nesa ta hango su, haɗare ta don kar ya raina ta. Canza tafiya ta har da har canza tafiya ta sai har da ƙafafuwa take tana wani lanƙwasa ita a Lado na ga budurwa. Kafin ta ƙaraso Mudi saurayinta ya taso daga inda yake zaune yana jiran ta. Washe haƙura Nihal ta ce masa, "Mi love labi, wai my love." Da sauri Imran ya ɗago kansa jin wani wari ya buge shi. Wani ƙazami ya gani da wasu koɗaɗɗun gwanjo ya sa fencing cap. Samanta a buɗe ya riƙe wani fure. Zura wayarsa Imran ya a aljihunsa don shi kallon mahaukaci yake mai. Air freshener ya fesa don gudun ɗaukar ciwo. Ƙarasowa Nihal ta kana ta ce, "Mi love lobi." Wa kudundunun haƙoransa ya ga wani wawulo a bakinsa. Haƙoransa na gaba sun zube ya ce, "Na'am masoyiya, na'am, na'am masoyiya. Maimakon ki kira na raka ki shine kika tafi ke kaɗai?" Washe baki Nihal ta yi fari kana ta ce masa, "Wallahi my love, fitar ce ta zo min babu shiri, my love." Da sauri ya ce mata, "Ni dai ki daina fita babu mayafi. Kin san ai ina kishin ki." Ɓata rai Nihal ta murguɗa baki ta ce masa, "Bayan shekaran jiya na ganka da wata a dandali kuna zance?" Ran Imran in yayi dubu ya ɓaci. Salisu kuwa tuni ya shige gida don faɗa wa Malam Mamman. Tasowa Imran ya yi toshe hancinsa da hannunsa kana ya ce, Kai, bar gurin nan. Daɗi ne ya kama Dije Imran na kishinta. Da sauri ta kalli Imran ta ce masa, ya za ka ce bar gurin nan bayan ba gunka ya zo ba? Saurayina ne, shi zan aura. Ai ba ta ƙarasa ba ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Malam ne da ya fito a lokacin ya ce masa, ƙara mata, baki da kunya ko? Yana mijinki kina faɗa mai haka. Zubewa Mudi ya dafa zuciyarsa kana ya ce, na shiga uku my love. Maƙiya sun yi nasarar raba ni da ke shi kenan. Village Imran ya ɗauko a motar sai lafta wa Mudi a gadon bayansa. Ai kuwa tuni ya miƙe ya zuba a gudu don har wani taurari ya gani. Don a zatonsa ba mutum ne mai wannan dukan ba. Ran maza ya ɓaci, fuskar Imran har wani ja take saboda ɓacin rai. Kallon Mamman ya kana ya ce masa, Malam, wannan wanne yaro ne mara tarbiyya ya dube ka ya faɗa maka wannan magana? Ya aka kuka batta ma tana kula irinsa, har guda nawa ne take kulawa, eh? Da sauri Salisu ya ce, ai wallahi ya iya ce ke ɗaure mata gindi. Duk abin da ka gani Hal tana yi to wallahi da sa hannun iya. Dafa shi malam, dafa Imran malam ya kana ya ce masa, Imran, bai kamata ka dake shi ba. Kamata yi Imran ka koyi tanƙwara zuciyarka. Imran sun koyar da kansa ya kana ya ce to. Da gudu Nihal ta shiga gida tana kuka. Fitowar iya kenan daga bayi, butar hannunta ta suɓuce ta faɗi a ƙasa ta ce, na shiga uku, me ya faru Nihal, wane ne ya doke ki? Nihal daɗa buɗe bakinta ta yi ta ɓeke da kuka ta ce, wallahi iya ba zan yadda ba. Wancan ɗan birnin ne ya koran min saurayi na Mudi har da duka na. Salati iya ta saki kana ta ce, ɗan gidan Inyamuran ne ya doke ki? Tun kan gitara ya fara mayar min da ke jaka? Zaman dirshan Nihal tai tana kuka ta girgiza kanta. Inna ce ta fito daga ɗaki ta ce, ke lafiya yake wannan kukan? Ɓekewa da kuka Nihal tai ta ce, wallahi Inno ba zan yadda ba. Ɗan birni ne ya kora min saurayi na Mudi har da dukanmu. Ƙaniyarki Khadijatu. Tsit Nihal ta ganin Mamman ya shigo gidan. Tsaf zai iya naɗa mata na jaki. Bai iya fushi ba. Kallon ta ya sosai kana ya juya ya kalli mutanen gidan ya ce musu, ku haɗa mata kayanta ta zo ta bar min gida. Ta wuce ta tafi gidan mijinta. Domin sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kowa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta. Ku ci gaba da yi mana subscribe don na alamar ƙararrawar sadarwa. Haka zalika comment, like, sharing ɗinku isuwa group group sai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa bye bye, mun gode.